Da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mu wanda muke karanta muku littafin A Wani Gida. To wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirin mu da zarar mun ɗora. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda malam ya kawo su Suwaiba gida. To yanzu za mu ci gaba. Bayan ta sa mishi namba, ya ciro 5,000 ya bata, ya ce ta ba Suwaiba 2,000. Ya bata ya ce ta yi kuɗin mota. Sosai Zulai ta ji daɗi, godiya ta yi mishi tana faɗin a buɗe mai jikin. Malam ya ce ai dama ni ne mai jikin, kuma yanzu na ga likita ga kina a zaune. Maganin kuma yana ciki, idan kika amso mini maganin sai ki aika mini da shi, ni yanzu gida zan koma. Dariya Zulai ta sa ta buɗe ƙofa tana mishi a sauka lafiya. Bayan mama ta gama gyaran gida, ta yi baƙuwa wata 'yar uwarta da take aure a Shargalle. Sosai mama ta ji daɗin zuwanta. Bayan sun gama gaisawa, mama ta ce bara ta shiga kicin ta ɗora musu abinci. Matar mai suna Amba ta ce mu je mana, nima ai bana son zama ni kaɗai. Haka suka shiga suka ɗora girki, bayan sun gama suka zauna suna fira. Har malam ya dawo, mama bata ji ƙarar motar shi ba domin a waje ya ajiye ta. Kai tsaye falon ta ya nufa yana kiranta. Ya zo shiga ya ji ana magana, alamun mutum biyu ne. A lokacin kuwa mama tana ba ma Amba labarin irin abubuwan da ta yi ta jawo hankalin malam, da kuma yadda ta sa ya saki Inne, da yadda take ma su Faisal har zuwan su Fatima makaranta da abubuwan da take mata. Komai sai da mama ta faɗa ma Amba. Sosai suke dariya. Amba ta ce amma wa Hauwa'u ke daban ce, babu boka ba malam, kin ƙwace komai a gida kuma kin kama malam a hannunki. Mama ta ce wallahi kuwa, ai yanzu ne nake iya ɗaga mishi murya, shi ma gani na yi zai maida mini yara saniyar ware. Ni ko duk abin da mutum zai min zan iya jurewa, amma idan mutum ya fara taɓa mini yara, wallahi a nan zai ga ɓacin raina. Dan ma da waccan munafukar matar tashi ta fita ta saka ma yarana rashin ƙoƙari, ai da har yanzu yarana suke haskawa a gidan nan. To shi kuma malam yanda halin shi yake, sam baya tunani da ƙwaƙwalwar shi. Shi a kullum duk yaran ɗaya da ya kasance mai ƙoƙari a gida to shine abin so a wajen shi. Haka kuma duk wanda ya ga yana mashi aiki ko kuma yana wani abu da yake so a gaban idon shi, to shine tauraro a gida a wajen shi. Irin wannan hali nashi na yi amfani da shi wajen saka ƙaunar yarana a zuciyar shi. Domin in dai yana gida yarana komai su suke yi, kuma ba sa tafiya masallaci sai da shi. Haka kuma na saka ƙiyayyar yaran shi a zuciyar shi. Kin ga ko ai na yi mishi babban aiki. Na san har yaran nan su mutu ba za su daina ganin baƙin malam ba, domin ba su taso da soyayyar shi ba. Ko yanzu da yake ƙoƙarin jawo su a jiki, da kin ga yadda suke mishi, kin san babu sabawa. Ganin yanzu ya fi son yaranta da nawa ya sa nake mashi masifa, domin na ga idan na tsaya wannan kissar to ni ce zan kwana ciki. Dama saboda wa nake yi? Saboda kishiya ne, kuma tunda na kore ta ai sai in ƙwatar wa yarana ‘yanci. Kin ga yanzu na zamar mishi ƙarfen ƙafa, domin yanzu malam ba zai iya kallon wata mace ya ce zai aura ba. Ni ɗin dai ni ce abokiyar zaman shi. Amba ta ce gaskiya a gaishe ki, ai ban taɓa jin labari mai abin al'ajabi kamar naki ba. Idan za ki shiga gidaje 10 masu kishiyoyi to da wuya ki samu masu irin halinki, domin abin da kowace mace ta yarda da shi na hanyar da za ta mallaki miji ko kuma ta kori kishiya ta hanya ɗaya ce, wato boka. Sai gashi ke kin cimma ruwan sai gashi ke cikin ruwan sanyi kin gama da komai. Mama ta ce ai ni dama can a rayuwata ban yarda da wani abu wai shi boka ba. Ai duk macen da ta isa to wallahi ba sai ta je wajen boka ba, za ta ƙwace kanta.
Ai ni abin da na ɗauki boka mara aikin yi. Kuma idan ƙura tana maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Kullum yadda kika san shi a haka za ki same shi. Sai ki ji ya yi aikin miliyoyi, amma idan kika kalle shi, komai aikinki ba za ki haɗa da shi ba. Komai aikinki ba za ki haɗa da shi ba. In ban da cutar da mata babu abin da suke yi. Su kwanta da su kuma su ƙwace musu kuɗi, daga ƙarshe su kafa musu sharuɗa da zai halaka su. Domin duk wani boka idan ya ba mace magani, daga ƙarshe sai kin ji ya ce idan ta kuskura kaza aikin zai dawo kanta. Kuma abun haushi sai ya ce mata ciwon da zai same ta sai ba magani. Kin ga kenan suna sane suke aikata musu haka. Sai dai har yanzu su matan ba su gane ba, domin rayuwarsu ta mace, domin rayuwar mata a kan boka ta ƙare. Amba ta ce, wallahi da gaskiyarki, gara mutum ya yi amfani da ƙwaƙwalwar shi ya ƙwato ma kanshi ‘yanci. Mama ta ce, gani nan dai ina zaune a gidana lafiya. Amba ta ce, kin ga kada dare ya yi mini, gara in tashi in tafi. Mama ta ce, haba, ki bari ki yi la'asar mana. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu ku ji yadda za ta kasance. Shin Amba za ta fita a gidan nan lafiya ko ba za ta fita ba? Kuma ya mama za ta kasance da yadda ya ji wannan hiran tasu? Da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Na gode.